Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 13, haka ne ko? Hadisi na 24, wanda yau shine majalisinmu na uku ne ko na huɗu, na biyar? Na wannan shine majalisinmu na biyar. Za mu tashi a farkon babi na 14 da kan hadisi na 25 insha Allahu. قال المؤلف رحمه الله تعالى: قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Za mu tashi a babul mawadai allati naha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anil bawl fiha. Babin da ke magana akan almawadi, jam'i na almawdi'u, almawdi'u wuri, almawadi'u wurare, wurare allati waɗanda naha nabiyyu, annabi ya hani sallallahu alaihi wasallam anil bawl fiha, ay fitsari a wannan wurin. Akwai waɗansu wurare da annabi zai mana bayanin su wanda an hana mutum ya je waɗannan wurare ya fitsari. Mala ya ce haddathana Qutaybatu bin Sa'idin, ya ce haddathana Isma'il bin Ja'farin daga Ala bin Abdurrahman an abihi, daga baban shi. Babansa shine Yaqub al-Juhani, Abdurrahman bin Yaqub al-Juhani, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce taqul la'inaini, ku ji tsoron ababe guda biyu da suke jawo tsinuwa, suke jawo la'anta. Ƙalu, sai sahabbai suka ce, wa man la'inani ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, menene wurare guda biyu waɗanda suke jawo la'anta? Ƙala, sai annabi ya ce, alladhi yatakhalla fi tariqin nas, shine mutumin da ke ba haya a hanyar mutane, hanyar da mutane ke wucewa, aw zillihim, ko inuwa inda mutane suke zama suke hutawa. Mutum ya je wannan wurin ya tsuguna ya biya bukatan shi, to yana jawo tsinuwa. Domin idan aka zo aka ce ka kaga wani mara mutunci, Allah wadaran shi, ko Allah tsine mishi, irin waɗannan abubuwan. Ina fata an gane. To duk abin da zai jawo mutum tsinuwa, annabi na hani game da wannan abu. Kuma duk abin da zai jawo mutum ya shiga halaka ko fushin Allah ko fushin ma mutane, annabi na hani game da wannan abu sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا إسحاق بن سويد الرملي وعمر بن الخطاب أبو حفص وحديثه أتم. Akan haka sai manzo Allah ya hani sallallahu alaihi wasallam, ko da mutum zai ce ai idan na yi misali a fitsarin na gama, in ma ya taba jikina ne wanka kuma zan wanke shi, to musulunci ya hana wannan abun. Domin al'asali shi najasa ya taba jikinka, ko da in ya taba zaka wanke, ba a so. Asali shine kar a bari ya taba din. Ban gane ko kun gane ba. Dalili ke sa ya taba a wanke, amma asali ba a ma so ya taba jikin mutum. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan shi musuluncin addini ne, addini ne na tsafta. To ya ce qala al-mustaham shine wurin da ake yin wanka. Ina fata an gane. Amma asalin al-mustaham shine ainihin ruwan zafi. To saboda ɗabi'a na lokaci wuraren da suke rayuwa, musamman Madina, akwai sanyi. A lokacin da ake sanyi ana tsananin sanyi sosai. Haka lokacin da ake zafi ma kuma ana tsananin zafi. Shi yasa bana aka samu tsananin zafi lokacin aikin hajji. Amma lokacin sanyi in zaka je Madina irin wuraren Disamba, January, February, zaka ba ƙaramin sanyi ake ba, ya fi irin sanyin da ake ana. To in za su yi wanka dole sai da ruwan zafi. To sai ake kiran wurin wankan ma da ainihin kawai ruwan zafi, amma shine suke ta almustaham, wurin da ake wanka. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل والحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق بن الحمام قال أحمد قال حدثنا معمر قال أخبرني أشعث وقال الحسن عن أشعث بن عبد الله عن الحسن عن عبد الله بن مغفل قال. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya roito daga wurin ɗaya daga cikin manyan malaman shi, shine Ahmad Ibn Hanbal, ɗaya daga cikin shugabannin mazhabobi guda huɗu ko? Da Abu Hanifa da Malik, sai waye? Sai waye? Shafi'i mana, sai Ahmad. Waɗannan su ne a imma na mazahibul arba'a na Ahlus sunna. Kuma waɗannan mazhabobin guda huɗu, da mazhaban Abu Hanifa da mazhaban Malikiya da Imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal, musulman duniya sun ittifaki akan ingancinsu. Ina fata an gane. Duk mutumin da ka jina sukan mazhaba, to watakila bai ma san me yake ba ne ba. Duk littafin da zaka ɗauka ka karanta a duniya, in dai na musulunci ne, sai kaga an ce mazhaba kaza ta ce kaza, mazhaba kaza ta ce kaza. Kowanne, hatta Ibn Taymiya, Allah mishi rahama, mazhaban Hanabila yake bi. Muhammad bin Abdul Wahhab mazhaban Hanabila yake bi. Su Imamun Nawawi, su Ibn Hajar, yan Shafi'iyya ne. Ina fata an gane. Kowa akwai mazhaban da ya jingina zuwa gare ta. Kun fahimci wannan abin da kyau? Waɗannan malaman Allah ya sanya albarka a cikin waɗannan makarantun nasu. Makarantu ne, ina fata an gane, guda huɗu. Kuma waɗannan malaman guda huɗu sai ka ɗauka ko abokan juna ne. In an ce Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, akwai wanda ma bai taɓa ganin wani ba, ba su ma rayu a zamani ɗaya ba. In ka ɗauki Abu Hanifa, shi ya san Imam Malik, sun haɗu, amma bai san Shafi'i ba, bai san Ahmad ba. Hasali ma shekaran da Abu Hanifa ya rasu, a shekara aka haifi Imamu Shafi'i. Shi Ahmad ba a ma haife shi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? An haifi Abu Hanifa hijira tana da shekara 80, ya rasu hijira na da shekara 150, shekaran 70 a duniya kenan ko? To a shekara ta 150 da ya rasu, a shekara aka haifi Imamu Shafi'i. Ina fata an gane. Shi kuma Imam Malik an haife shi hijira na da shekara 93, tsakanin shi da Abu Hanifa shekara 13 kenan. Ya rasu hijira tana da shekara 179. An gane ko? To shi sun haɗu da Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ya zo aikin hajji, ya zo Madina ziyara, sun kwana suna tattaunawa shi da Imamu Malik. Kwana suka yi tun bayan sallar isha har aka kira sallar asuba, ana tattaunawa. Ka ce kaza, menene hujjanka? Kai ma ka ce kaza, menene hujjanka? Kuma tattaunawa ta mutunta juna, ba ta rashin mutunci ba. Ina fata an gane. Suna da saɓani kuma suna mutunta juna, ba irin yanzu ba a ta cin mutuncin juna kan saɓanin fikihu saboda son zuciya, kowa na son tara jama'a. Ina fata an gane. To shi kuma Imamu Shafi'i an haife shi hijira tana da shekara 150, ya zo wurin Imam Malik a Madina ya yi karatu. Yana yaro ɗan shekara 12, kan shekara 20 ba a lokaci. An haife shi a Gaza, wannan da ake yaƙi yanzu haka ta Falasɗin, amma asalin shi ɗan Makka ne. Yana da alaƙa ma da manzon Allah alaihi salatu wasalam, yan uwan juna ne ta hanyar kakanninsu. An gane ko? Ya rasu a garin Misra. An haife shi hijira na da shekara 150, ya rasu hijira tana da shekara 204, shekaran 54 a duniya gaba ɗaya Imamu Shafi'i. Duk ilimin da ya tara ɗin nan, shekaran 54 a duniya. To shi Imam Shafi'i ya ga Malik kuma ya haɗu da Ahmad ibn Hanbal, amma Ahmad bai haɗu da Malik ba, bai haɗu da Abu Hanifa ba. An gane ko? Imam Malik a Madina aka haife shi kuma a Madina ya rasu, bai je ko ina karatu ba. Abu Hanifa kuma an haife shi a Kufa, ya rasu a Baghdad. Shafi an haife shi a Gaza, ya rasu a Misra. To Ahmad ibn Hanbal an haife shi a Baghdad, wacce ake ce mata Bagadaza ko da Hausa, ya kuma rasu a Baghdad. An haife shi hijira na da shekara 164, ya rasu hijira tana da shekara 241. To waɗannan a'imma na masaba guda huɗu, mazhabobinsu duk wanda ka bi ka bauta wa Allah za ka shiga aljanna insha Allah. Ina fata an gane. Maganan babu wata mazhaba sabuwar labari ne da aka kawo ta. In ka ɗauki hatta Saudi Arabia fa, a hukumance mazhaban Abu Ibn Hanbal suke bi Saudi Arabia. Kuma kana bin fatawan malaman zaga sun fi karkata zuwa ga mazhaban Ahmad ibn Hanbal. To sai a zo na a ce maka mazhaban Malikiya kuskure ne, wallahi son zuciya ne. Ina fata an gane. Malikiyan mu halal ce kuma mazhaba ce ingantacciya insha Allah. Allah ya sa mu dace. Qala haddathana Ahmad bin Hanbal wal Hasan bin Ali da Hasan ibn Ali, dukkan su malaman Abu Dawud ne. Qala, su biyu suka ce, qala haddathana Abdurrazzaq قال حدثنا أحمد قال أحمد قال حدثنا معمر قال أخبرني أشعث وقال الحسن عن أشعث بن عبد الله. A wannan hadisin akwai ɗan rikitarwa a sanadin. Malamai ne guda biyu Abu Dawud yake da su, duk ya rawaito hadisi a wurinsu. Da suka tashi duk biyu suka ce Abdurrazak ya ba su labari, shine Ibn al-Hammam. A nan duk biyu haka suka faɗa. To sai Ahmad ya ce haddasana Ma'amarun akhbarani Ash'as, hanyar Ahmad kenan. Amma shi Hassan bin Ali sai ce an Ash'as bin Abdullah, shi bai ce an Ma'amar ba. Ina fata an gane, shi ne kawai bambanci. An Abdullahi bin Mugaffal, daga Abdullahi bin Mugaffal, ɗaya daga cikin manyan sahabbai, malaman kutubu sita duk sun karɓo hadisi a gunshi. Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yabulanna ahadukum fi mustahammihi. Ya ce kar ɗayan ku ya fi tsari a wurin da zai yi wanka, wurin da ake wanka, thumma yaktasilu fihi, sannan kuma ya wanka a wannan wurin. Inda za ka yi wanka a nan to ka yi fitsari a nan. Ina fata an gane, kar a yi su a wuri ɗaya. Ƙala Ahmad, sai Ahmad ya ce summa yatawadda'u fihi, sannan ko ka yi fitsari kuma ka yi alwala a wurin. Dan wurin alwala nan ma ruwan zai iya ainihin fallatsuwa. Ina fata an gane. Ya ce fa inna ammatal waswasi minhu, domin kusan dukkan waswasi minhu yana zuwa ne daga shi wannan ka yi fitsari a wurin, ka yi wanka a wurin, ko ka yi alwala a wurin. Sai ka zo kana tunani ne ko fitsarin ya taba jikina ko bai taba ba, shedan ya ta sa maka waswasi. Ina fata an gane. To duk abin da zai kawo waswasi ainihin annabi yana hanawa, saboda shedan zai rikita maka ibada. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير بن معاوية عن داود بن عبد الله عن حميد الحميري وهو ابن عبد الرحمن قال حميد الحميري ابن عبد الرحمن يتي لقيت رجلا، ناحد da wani mutum, sahiban nabiyya, wanda ya ainihin zauna da annabi alaihi salatu wasallam, bi ma'ana ya taɓa zama sahabin annabi, kama sahibahu Abu Hurairata, kamar yadda Abu Hurairata ya zauna da annabi. To shi a nan malamai suka ce me wannan maganar take nufi? Ya ce na haɗu da wani mutum sahiban nabiya, ya zauna da annabi, kama sahibahu Abu Huraira, kamar yadda Abu Huraira ya zauna da annabi alaihi salatu wassalam. To malamai suka ta maganganu da yawa cewar yana tabbatar da cewa ne wai yanda Abu Huraira yake sahabi haka wannan ma sahabi ne. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi shine Abu Huraira ya rayu ne shekara 4 kadai da manzan Allah, kwata-kwata shekara 4 suka yi annabi ya rasu. To yadda Abu Huraira ya zauna shekara 4 a wurin annabi, shi ma ya zauna shekara 4. Ina fata an gane. Suka ce shine ma'anan magana. Dan Abu Huraira ya musulunta hijira tana da shekara 6. Ina fata an gane. Annabi ya rasu hijira tana da shekara 10. Kaga shekara nawa suka yi? Shekara 4. To kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yamtashita ahaduna kulla yaumin. Annabi ya yi hani ɗaya mu ya dinga taje kansa kowane rana. Wace amma ya ce to fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi ya yi hani an yamta shida ahaduna, ɗayanmu ya dinga taje kansa kulla yaumin, kowace rana. Au ya bula, ko kuma ya yi fitsari fi muktasalihi, a wurin da zai yi wanka. Wannan hadisin malamai sun kai sun kawo akan menene ma'anan wannan hadisin. Kaga mu ba mu mun huta ma bamu da gashi, ko ba haka ba? Amma farare fa suna da gashi da yawa. To kana da gashi da yawa aka ce karka taje kanka kullum, an samu matsala. To sai aka ce abin da hadisin ke nufi shine ba a so namiji ya zamo dan kwalisa kamar mace. Kun gane wani abin da kyau? Ka zamo kamar dan daudu, kullum taje kai da shafa mai, ka ɓata lokaci a gaban madubi, shine abin da ake nufi. Kun gane wani abin da kyau? Ba a so namiji ya zamo haka. Kwalisa wannan aiki ne na mata. Shi yasa wani daga cikin magabata ya rera waƙa Tun lokacin jahiliya yake sukan mutumin da yake namiji dan kwalisa. An gane ko? Yake cewa wai a cikin wannan baitin nashi ya ce ya ruhu wa ya gadu dahinan ya taka halu, ya zama safe da yamma yana shafa mai, yana taje kai, yana sa kwalli. Ya ce a wannan bai kamata a sa shi a cikin maza ba. To suka ce abin da hadisin ke nufi shine ga waɗanda suke da yawan, amma ba laifi ba ne ka yi wanka ka taje kanka a guguje ka kama hanya ko ka taje fiskanka, wannan babu laifi. Amma ya zama kullum ka tsaya ka shafa masa mai ka taje kai, ina fata kun fahimci abin da ake nufi. Suka ce wannan mutum ya zama kamar ɗan dauri kenan. Shine ma'ana annabi ya hana an yamtashi ahaduna kulla yawmin, kowane rana mutum ya dinga taje kanshi, bi ma'ana dinga ɓata lokaci wurin gyaran kai. Aw ya bula fi muktasalihi, ko kuma ya fitsari a wurin da zai yi wanka. Babun nahyi anil bawli fil juhuri, babun da ke magana akan an yi hani mutum ya fitsari fil juhuri, a ramin dabbobi. Zomo ne ya tona ramin shi ko damo ko ma ko menene, ka zo ka tsuguna ka fitsari cikin wannan ramin, ko ramin maciji ko ramin bera ko menene. Ka duba adalci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta dabbobi ya hana a zalunce su. Idan annabi ya hana a zalunci dabbobi, ina ga dan adam kuma? Ina fata an gane. Yasa malamai suka ce duk fa wanda ka zalunce shi ka masa gata. Duk wanda ka zalunce shi to shi din gata ka mishi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kai kana ɗaukan kaci banza, a akwai ranar da za ka yi bayani. In ka fi ƙarfin shi a nan, ka fi ƙarfin mala'iku ne ko kaɗan. To shi ka masa gata, dan a can za ka biya shi da sallanka da azuminka duk za a yi ba a bashi, ba gata ka mishi ba. Yasa akwai wanda shi da wannan ma zai shiga aljanna. An cuce shi a can, an cuce shi a can, sai a ta ebo ladan mutane ana bashi. Ina fata an gane. Idan ladan su ya ƙare, abun da yake bi bai ƙare ba, sai a dinga ebo zunuban shi kuma ana maka musu. Abin da ya tabbata a cikin hadisi kenan. To shi sa annabi ya ce hatta dabbobi kar a zalunce su. Ka dubi dabba fa, in za a yanka ta annabi sai da ya ce a wasa wuka, kar a yanka ta da wukan da bashi da kaifi, a ta ainihin a wahalar da ita. Ana so da an sa kawai ya zama an kashe ta. Saboda me? Annabi bai so azabtar da dabba, to ina ga azabtar da dan adam kuma. Allah sauke. Da wannan ne malamai suka ce idan ka je layin yan kaji kaga a kama kaza a yanka, kafin ta mutu an jefa ta cikin ruwan zafi. Wannan hauka ne wannan abun. Malaman fiqh ma suna cewa wannan kazan yankan ne ya kashe ta ko ruwan zafi. Idan ruwan zafin ne ya zama mushi. Wallahi tallahi masu yankan kaji ku ji tsoron Allah da masu figa. Ina fata an gane. Kuna sa mutane suna cin mushe. Duk malaman fiqihun musulunci sun ce in aka yanka dabba ba ta karisa mutuwa ba, wani abu ya kashe ta, to yanzu wannan abun ne ya kashe ta, ba yankan da aka yi ba. Da an yanka ta tana wannan tsalle-tsalle aka jefa ta ruwan zafi ya kashe ta, an ci mushe. Wallahi tallahi a gaya musu ba abun wasa ba ne ba. Musulunci ba rashin hankali ba ne ba. Kuma babu baturen da zai maka wannan abun saboda sanin haƙƙin dabbobi. Ina fata an gane. Amma kai da kake da musulunci kuma kai kake wannan abu. In an yanka kaza a bari sai ta mutu sannan a jefa ruwan zafi. Lallai masu yankan kaji da masu akwai ƙungiyar masu sai da kaji ko? To don Allah a gaya musu su ji tsoron Allah, su daina barin musulmai suna cin ainihin mushi. Shi yasa malaman malikiya suka ce fa idan har dabba misali kaddara wani abu ya same ta, sai aga in aka bar ta za ta mutu, to bai halatta a yanka ta ba. Kun gane? Suka ce idan aka kaɗe dabba da mota, haka shine abin da ke mazhaban malikiya, aka tabbatar da wannan mutuwa za ta yi, to kar a yanka, dan in an bata ma mutuwa za ta yi. Yanzu motar ne ya kashe ta. Wani ya ce za a yi asara. Amma in aka tabbatar da in an barta za ta rayu, sai dai za ta galabaita, za ta wala, to ya halatta a yanka. Kun gane wannan abin da kyau? Amma wasu mazahib, ina wasu mazhabobi sun ce ya halatta a yanka. Ina fata an gane. Yawwa, kun fi son wannan mazhaban ko? Musamman a Najeriya dai kan wannan mazhaba ta biyun ta fi ko? Mutum yana ganin ragon shi zai mutu ka ce kar a yanka.
قال حدثنا عبيد الله بن عمر بن عمر بن ميسرة قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا أبي عن قتادة عن عبد الله بن سرجس. An karɓo daga Ubaidullah bin Umar bin Maisara ya ce Mu'az ibn Hisham ya ba mu labari daga baban shi, sunan baban Hisham ibn Ubaidullah, ya ce daga Qatada ibn Di'amata Sadusi kenan, daga Abdullahi bin Sarjis. Ka taɓa jin sunan na sahabin? Sunan shi Abdullahi ibn Sarjis ko Sarjisa. Wannan yana cikin ƙananan sahabbai, yara 'yan ƙanana. Annabi ya bar duniya suna shekara 10 ko shekara 11, 12 haka. Kuma ya yi tsawon rai, don ya kai har hijira shekara 71 kafin ya rasu. Ya rasu bayan rasuwan annabi da shekara 61 alaihi salatu wassalam. To shi wannan sahabin Abdullahi bin Sarjis yana daga cikin falalan da yake da shi, annabi ya nema masa gafara, annabi ya ce Allah gafarta mishi. Amma ya samu wannan falalan ne da kaifin basira irin nashi. Annabi ne kira shi ya ce zo mu ci abinci. Annabi kan kira yara su ci abinci saboda ya koya musu yadda ake ladubban cin abinci. Ya ce ka ce bismillahi, kar ka dinga cin ko ina, ka ci gaban ka irin wannan. To yakan kira yara ƙanana yana cin abinci da su. To wata ran sai ya kira shi, ci Abdullahi zo mu ci abinci. Aka kawo nama da biredi. Arama girgiza kai. To suna cin abincin da suka gama, sai shi wannan sai ya ce wa annabi gafarallahu laka, annabi Allah gafarta maka. Sai annabi ce kai ma Allah gafarta maka. Ina fata an gane. Kaga kaifin basira ne wannan. Kaga madadin ce annabi roƙa min gafara, sai bi ta wata hanya. Kaga ya ci nama ya ci biredi kuma an gafarta mishi. Allah ƙara musu yadda. Ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naha, ya ce annabi ya yi hani an yi bala a yi fitsari fil jihuri, a cikin ramin dabbobi. Duk wata dabba da ta tona raminta haramun ne ka zo ka mata fitsari a ciki, ka zalunce ta. Ina fata an gane. Sannan kuma wani ƙarin bayani, ƙalu liƙatada, sai aka tambayi Qatada ibn Di'ama. Wannan baya cikin hadisin, yana cikin maganan shi tabi'in da ɗaliban shi. Suka ce ma yukrahu min al-bawli fil juhri, ma ɗin istifhamiyya ce, ai limaza shine ma'anin shi, saboda me aka karhanta ko aka haramta yin fitsari a cikin ramin dabbobi? Kala sai ce kana yuqal, an kasance ana ba da labari ana cewa innaha, irin waɗannan ramukan, masakinul jinni, ai wuraren zama aljanu ne, gidaje ne na aljanu. Ina fata an gane. To sai annabi ya ce idan ka zo ka fitsari a cikin wannan ramin, bayan ka cutar da dabba, aljanu ma ka cutar da su. In aka samu kuma marar mutunci zai retaliate, ko ba haka ba, zai cutar da kai. To kaga annabi la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Kar ka cutar da su, su ma su cutar da kai. A karon fari kai kar ka cuci kowa. Ina fata an gane. Kar ka cutar da dabbobi, kar ka cutar da aljanu, ina ga kuma dan adam, min babi aula kenan. Mala ce babun ma ya ƙolu rajulu idza kharaja min al-khala'i, babin da ke magana akan abin da mutum zai faɗa idan ya fito daga bayan gida. Na aka ce babun rajulu, me ar-rajulu da Hausa? Mutum. Kar ka fassara shi da namiji, domin ar-rajulu asali shine namiji, ar-rajulu al-mar'a, ko ba haka ba? Haka ne ko? Rijalan wa nisa'a, kaga maza da mata. To kalmar ar-rajulu asali shine namiji, amma aka kawo shi shi kadai ana nufin mutum. In an ce mutum ko mace ta shiga ciki, haka ne ko ba haka ba? Kisa aka ce mutane, kaga kowa ya shiga ciki. قال حدثنا عمر بن محمد الناقد قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا إسرائيل عن يوسف بن أبي بردة عن أبيه قال حدثني عائشة رضي الله عنها. مالك أنكر أودك عمرو بن محمد الناقد daga Hashim ibn al-Qasim ya ce haddasana Isra'ilu, Isra'ila ya ba mu labari. Ya halatta ka sa ɗanka suna Isra'ila? Ko ba ku gane maganan ba? Ya ce kala haddasana Isra'ilu, Isra'il ya ba mu labari.
Ka haifi ɗa, ya sunan shi? Wala mun sa Isra'il. Ya halatta? Isra'il ibn Yunus ibn Ishaq As-Sabi'i yana cikin manyan malaman hadisi. An gane ko? To malamai na wannan zamani an musu tambaya, menene hukuncin na sa wa ɗana suna Isra'il? Dan ya zo a Qur'ani, kullu ta'ami kana hillan illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Annabi Yaqub kenan, shine Isra'il din. Ina fata an gane. Wa min zuriyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadina wajtabaina. Isra'il ana nufin Abdullahi, shine ma'anan shi. An gane ko? Shine fassarar Isra'il. To annabi Yaqub ana kiran shi da Isra'il, ana kiran shi da Yaqub, ana kiran shi da bi ma'ana Abdullahi. To sai suka ce ya halatta tunda sunan ɗaya ne daga cikin manyan annabawa, ya halatta. Kuma akwai manyan malamai sunansu Isra'il. Sai suka ce amma fa a wannan zamanin kan duk sunan duniya ka rasa sai Isra'ila. Suka ce kai, suka ce wannan akwai matsala. Suka ce idan ka saka shi ɗan ka haɗa shi rigima da mutane, ko ba haka ba? Ya sunanka Isra'ila, ta ga kowa na kallon kowa. Suka ce yanzu ɗan naka ka ja masa bakin jini, artificial bakin jini kenan, ko ba haka ba? Suka ce to shi kuma musulunci yana kiyaye mutuncin ɗan adam, to duk abin da zai zubar wa ɗan adam mutunci musulunci baya so. To kar ka sa masa suna na wata ƙasa azzaluma a yanzu wanda duk musulmi ya tsane ta saboda mai zaluncin da take wa 'yan uwan shi, ko ba haka ba? To suka ce akan wannan barin sunan yafi a samu wani suna a saka. An Yusuf ibn Abi Burda, daga Yusuf dan Abi Burda, an abihi, daga baban shi, baban nasa ɗa ne ga Abu Musa Ash'ari. Ya ce haddathatni Aishatu, Aisha ta ba mu labari. Wannan Aisha Allah ƙara mata yadda, a tarihin duniya ba a yi macin da ta kai ta ilimin addinin musulunci ba. Wannan shine ittifaqi wurin malaman musulunci. Nana Aisha ta fi kowace mace ilimi, manya-manyan sahabbai ma ɗalibanta ne. Ina fata an gane. Sannan na daga cikin hikima na Allah da ya sa annabi ya aure ta tana 'yar ƙarama, saboda ana buƙatan wanda zai yi tsawon rai. Ina fata an gane. Idan ya auri duka mata masu manyan shekaru za su yi saurin rasuwa, amma ita yarinya ce, bayan annabi ya rasu ta yi wajen shekaru 40 tana rayu. An gane ko? Dan ta rasu hijira na da shekara 50 daidai ta rasu a Madina. To kusan duk abin da annabi a cikin gida ta ba da labari. Akwai abin da masu habbai sun manta sai ta tuna musu. Ina fata an gane. Ababai da dama sahabbai sun manta sai ta tuna musu. Kuma na daga cikin falalan na Aisha shine tana cikin sahabbai guda bakwai da suka fi kowa ilimin hadisi, aka fi ruwayan hadisi a wurinsu. Sahabbai ne guda bakwai, in ana maganar ruwayan hadisi sun fi kowa, kowa ya sallama musu. Kuma a cikin bakwai ɗin ita ce ta huɗu. An gane? Ku riƙe wannan abin da kyau. Ko tambayan ka aka yi wa ya fi kowa ruwayan hadisi cikin sahabbai, ka ce guda bakwai ne. Na farko Abu Hurairata, Abu Huraira Abdurrahman bin Sakharin. Na biyu Abdullahi bin Umar. Na uku Anas ibn Malik. Na huɗu Nana Aisha yar Abubakar As-Siddiq. Na biyar Abdullahi bin Abbas. Na shida Jabir ibn Abdullah. Na bakwai Abu Sa'id al-Khudri, sunan shi Sa'ad ibn Malik ibn Sinan. To waɗannan guda bakwai ɗin sunan Imamu Suyuti cikin Alfiya ya kawo su a cikin baiti, ya ce wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Hurairah yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabir wa zawjatin Nabi. Yace waɗanda suka fi kowa ruwaya na hadisin annabi su bakwai ne. Ya lissafo su Abu Huraira, Ibn Umar, sai ya ce Anas, sai ya kawo Albaharu ibn Abbas, tunda baiti yake ba zai iya jera su ba. An gane ko? Ya kawo Abu Sa'id, Jabir da kuma Nana Aisha. Haka wani mai baiti ya kawo sai ya ce saba'un mina sahabi fawqal alfi kad naqalu. To waɗannan su bakwai din sun fi kowa ilimin hadisi. Kaga a cikin su babu khulafa'ur rashidun. Ina fata an gane. Abu Hurairah shi kaɗai ya rawaito hadisi 5,000.
Da aka ruwaito daga wurin shi, ba wa iya hadisin da ya sani fa kenan ba, ku gane wannan abin da kyau. Iya hadisin da ya iya gaya wa mutane ko aka tambaye shi ya faɗa, hadisi 5374. Abu Huraira 5374, 5374 kenan ko? Sai shi na biyu Abdullahi bin Umar ya roto hadisi 2630. Daga nan sai Anas ibn Malik ya roto hadisi 2286. Nana Aisha ta ruwaici hadisi 2210. Daga nan sai na biyar shine Abdullahi bin Abbas, hadisi 1660. Daga nan sai na shida shine ainihin Jabir dan Abdullahi, ya roci hadisi 1540. Daga nan na bakwai din shine Abu Sa'id al-Khudri, hadisi 1170. An fahimci wannan abin da kyau? To akwai wanda akwai guda biyu da ake karawa suke bin su. Akwai Abdullahi dan Mas'ud. Abin da sa ba a kawo su, su kaɗai ne suka roci hadisi sama da 1000. Duk wanda ya bi su kasa da 1000 ne. Ka ɗauki Abdullahi dan Mas'ud, hadisi 848. Akwai Abdullahi bin Amr bin As, hadisi 700. Daga nan akwai Sayyidina Aliyu, hadisi 586. Daga nan sai Sayyidina Umar, 530 da ainihin tara. Don kada ki khulafa'ur rashidun guda huɗu na Abubakar da Umar da Usman da Ali ba sa cikin wannan jerin. Sayyidina Abubakar hadisi 142 ko aka karɓa daga wurin shi, hadisi 142. Sayyidina Usman hadisi 246. An gane ko? To kaga da wannan ne ake raddi zuwa ga misali yan Shi'a. Hesse da kai kun ga Ahlus sunnan nan ba sa son Ahlul Baiti, babu hadisin na Fatima cikin littattafansu. In dan Shi'a gaya maka wannan, ka ce masa Nana Aisha, Nana Fatima, annabi ya bar duniya da wata 6 ta rasu, to kabari za a bi ta karɓo hadisin? Magana ce ta mahaukata ma. Ina fata an gane, tsakaninta da annabi wata 6 ne kawai. To ruwaya kuma an fara yin shi ne bayan shekaru. Kun fahimci wannan abin da kyau? Domin tabi'ai ne ke tambayan sahabban, me annabi ya kaza, a ba mu labari. To ita ta rasu bayan annabi da wata 6, ina za a samu hadisin ta? Aka babu. Sai mu ce da su to ai babu hadisin Abubakar ma, hadisi an kali duk matsayin shi baya cikin malaman hadisi. Allah ya sa mu dace. A taƙaice ire-iren waɗannan abubuwan suna ainihin wayar mutum kai ya gane cewa ga yadda gaskiyan al'amari yake. Nana Aisha ta ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, ta ce annabi ya kasance idza kharaja min al-ghayiti, idan ya fito daga bayan gida, qala sai ce gufranak, ya Allah ina neman gafaranka. Gufranak. Wannan ita ce ruwaya da ta inganta ita kadai. Duk wata ruwaya da ba wannan ba tana da rauni. Akwai ruwaya har guda uku. Ɗaya daga cikinsu alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani, yana cikin littafin Izziya mako. To akwai ruwayoyi waɗanda ba waɗanda ba. Ibn al-Munzir duk ya tattara waɗannan ruwayan, ya ce duk ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine wannan wanda Nana Aisha ta faɗa, dan ita take cikin gida ta san me annabi ya faɗa. Ina fata an gane cewa gufrana. To sai a nan malamai suka ce me yasa annabi ya fito daga bayan gida ya ce gufranak, ya Allah ina neman gafaranka? In ka duba kusan ko sallah annabi ya gama abin da yake farawa astaghfirullah, haka ne ko ba haka ba? Hasa uku. Sannan ka dubi aikin hajji, a lokacin da aka baro Arfa aka zo Muzdalifa aka gangaro zuwa Mina, Allah sai ce thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Iya nuna maka falalan istighfari kenan. Sannan annabi yana ganin zaman da ya a ban ɗaki na 'yan mintuna bai yi zikiri ba, yana neman gafaran Allah alaihi salatu wassalam. Rayuwarsa gaba ɗaya ibada ce. An fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa wani daga cikin sahabbai ce idan muka zauna muna hira da annabi a majalisi, sai muga bakin shi na yawan motsi, in dai ba magana yake ba, kana ba shi labari yana istighfari. An gane ko? Ke yasa masu mainin ku yawaita istighfari kuna mainin. Ina fata an gane. Yawwa, a zauna awa ɗaya na ta danne danne, duk danna ɗaya ka ci astaghfirullah astaghfirullah.
Abin da yasa nake wannan maganan shine akwai wani malamin da ya ce duk wanda yake mining yake istighfar yayi shirka. Wannan maganan kuskure ne ko ba daidai ba ne ba. Shirka abu ne da ke fidda mutum a musulunci ba. Ko kallon bal kake ya halatta kana istighfari, ba laifi ba ne ba. Ka zauna kana kallon Premier League kana astaghfirullah. Ina fata an gane. Ka ce wannan abun shirka ne ba gaskiya ba ne ba. Ina fata an gane. Yau mu kiyaye, ba kowace kalma za a dinga sakewa ana kafirta mutane da shi ba. Allah sa mu dace. Sauran minti na wala su? 11.
Akwai time.
Na. Na? Na'am, na'am. Mala ce babu karahiyati masu zakari bil yamini fil istibra'i. Babin da ke magana akan haramci ko karhancin mutum ya shafi azzakarin shi a lokacin da yake ainihin istibra'i, na in ya fitsari zai yi tsarki ya amfani da ainihin hannun dama. Shine masu zakar bil yamini fil istibra'i, shafan gaba da hannun dama a lokacin tsarki in mutum ya yi fitsari. قال حدثنا مسلم بن إبراهيم وموسى بن إسماعيل قال حدثنا أبان قال حدثنا يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه قال إمام أبو داود يتي حدثنا مسلم بن إبراهيم وموسى ابن إسماعيل التبوذكي. Waɗannan malaman guda biyu duk malaman Abu Dawud ne. Kala sun ce haddathana Abanu, cewa Aban ya ba mu labari. A can a baya akwai wani hadisi da mu karanta, hadisi na 26, farkon karatunmu, hadisi na biyu da muka yi. A cikin sanadin hadisin za ga wani Umar Ibn al-Khattab Abu Hafsin, ga wanda suke da littafi, hadisi na biyu da muka karanta, hadisi na 26, sunan shi Umar Ibn al-Khattab kuma Abu Hafsin. To wannan ba Sayyidina Umar sahabi ba ne ba, amma kaga da alkunyan shi, dan Abu Hafsin sunan Sayyidina Umar ne, Umar sunan shi ne, Ibn al-Khattab sunan baban shi ne. An gane ko? To shi wannan malamin da sunan shi da sunan baban shi da alkunyan shi iri ɗaya ne da Sayyidina Umar. Dan yana da kyau ƙwarai da gaske ɗalibai su san wannan abun. Sannan kuma duk cikin malaman kutubu sita Abu Dawud kaɗai ruwaya a gunshi. Abu Dawud shi kaɗai fidda hadisi daga wurin Umar Ibn al-Khattab ainihin Abu Hafsin. Ya ce haddathana Aban, Aban ya ba mu labari, Ibn Yazid al-Attar, ya ce qala haddathani Yahya an Abdullah bin Abi Qatada, daga Abdullah dan Abu Qatada al-Ansari, an abihi, daga baban shi Abu Qatada al-Ansari. Wane ne Abu Qatada? Haris bin Rabi'i, shine Abu Qatada al-Ansari. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala ce idza bala ahadukum, idan ɗayan ku yayi fitsari, fala ya masa zakarahu bi yaminihi, kar ya shafi gaban shi da hannun daman shi a lokacin da zai tsarki. Wa idza atal khala'a, haka idan yayi bayan gida, fala ya tamassah bi yaminihi, kar ya amfani da hannun dama a wurin tsarki, shine kar ya shafi wurin da hannun dama. Wa idza shariba, haka idan ya sha ruwa, fala ya sharab nafsan wahidan, kada daga kofi ya sha ruwa lokaci ɗaya kwankwaɗe shi ba tare da ya sauke ba, yana shan ruwan kuma yana numfashi a ciki. Ban gane ko kun gane abin nan ɗin ba. To ababe guda uku a cikin hadisin nan. Na farko, idza bala ahadukum fala yamassa dhakarahu bi yaminihi. Na biyu, wa idza atal khala'a, haka idan mutum ya bayan gida, fala ya tamassah bi yaminihi. Da fitsari da bayan gida annabi ya haramta amfani da hannu, ya hana amfani da hannun dama wurin tsarki. To a nan malamai suka ce wannan abun haramci ne ko karhanci ko kuma saboda tsafta? Dan akwai karahatu tanzihin, akwai kuma karahatu taharimin. Akwai karhanci na haramun, akwai karhanci na tsafta. Ban gane ko kun gane maganan ba. To a nan a wajen malaman mazhaban Hanabila, Ahmad ibn Hanbal da 'yan Zahiriya suka ce haramun ne, amma mazhaban Shafi'iyya suka ce an hana ne saboda tsafta.
Yin hakan ƙazanta ne, musulunci ko baya son ƙazanta. Musulunci addini ne na tsafta. Wa idza shariba, idan ɗayan ku zai sha ruwa, fala sharab nafsan wahidan. A lokacin da ka ɗaga.